Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 75. A wannan karon za mu tattauna game da wata bulala mai zafi wacce ƙasar Nijar da Rasha suka yi wa Faransa da Tarayyar Turai da ma sauran ƙasashen Turai gaba ɗaya. Shine ƙasar Rasha za ta ƙwace kadarorin kamfanin Orano ta danƙawa Rosatom. Kamfanin Orano babban kamfani mafi girma wanda shine na biyu a duniya tun daga shekara ta 2021 na Faransa, wanda ke haƙar ma'adinai na makamashin uranium. Wannan kamfani zai tafka babbar asara saboda me? Ƙasar Rasha za ta ƙwace dukkan kadarorinsa da yake haƙar ma'adinai na uranium daga wato a cikin ƙasar Nijar ta miƙa kamfaninta mai suna Rosatom na ƙasar Rasha. Wanda ya biyo bayan dukkan tataɓar da aka tsakanin Faransa da Nijar tare da yanke hulɗa da Nijar ɗin ta yi da ƙasar Rasha. Ƙasar Nijar ta kori a ainihin Faransa karo na farko, ta kori sojojinta, ta kori jakadunta, haka zalika ta yanke hulɗa da Amurka, ta kori sojojinta, ta kori dukkan wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da tsaro da sauran batutuwa na diflomasiya na ƙasar Amurka daga cikin Nijar. Bayan wannan, ƙasar Nijar ɗin ta gayyato Rasha, wanda tun a watan March Rasha ɗin ta tura sojojinta suka shiga cikin ƙasar. Haka zalika Rasha ta tura da manya-manyan makamai ga Nijar, har da tsaro na sararin samaniya irin su Iron Dome na Isra'ila, wanda zai ke kakkaɓo dukkan wasu hare-hare da za a kai wa Nijar, tare da haɗa da malamai na sojoji wanda za su horar da sojojin Nijar game da waɗancan makamai. Duka bayan wannan ta taɓa za a ƙarshe abin da Amurka, ainihin ƙasar Faransa da ƙawayenta na ƙasa tarayyar Turai suke ji da shi shine makamashin uranium, wanda da shi suke wutar lantarki, suke ƙera makamashin nukiliya. Gabaki ɗaya ƙasar Nijar ta ƙara korar Faransa daga wannan bagire. A taƙaice dai Nijar ta ci nasarar korar Faransa. Ƙasar Nijar ta ci nasarar korar Faransa gaba ɗaya. Abin da ake tunanin ba zai yiwu ba, sojojin Nijar sun yi. Sojojin Nijar mutane ne da Allah ya ba su nasara, sun zama kamar zakaran gwajin dafi a cikin tarihin wato ko shugabanni na ƙasar Nijar. Haka zalika sun zama zakaran gwajin dafi a cikin tarihin shugabanni na Afirka gaba ɗaya. Duk da yake Mali, Burkina Faso sun gabace su, to amma ƙarfin Faransa a cikin ƙasar Nijar, ba wanda ya taɓa zaton cewa sojojin Nijar za su iya juya Faransa da hikima da ilimi da diplomasiya da duk abin da za su iya yi har sai Faransa ɗin ta fita daga cikin wato ko ƙasar Nijar salin alin. A taƙaice dai sojojin Nijar sun yi nasara. Duk da yake duk wanda ya duba salon tafiyar, ya duba alaƙar su da wato Muhammad Isufu, tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda ya tenuwa biyu akan mulkin Nijar a mulkin demokuraɗiyya, wanda shi masani ne ga dukkan wata badakala da ake kulla a cikin ƙasar, za a iya zaton cewa suna samun kamar tallafi da ƙarin wayarwa da shawarwari daga wajen Muhammad Isufu. Za a iya zaton wannan saboda me? Ba yanda za a yi sojojin Nijar, waɗanda su sojoji ne ba 'yan siyasa ba ne, su iya warware badakalar siyasa irin wannan cikin ruwan sanyi. Amma dai da taimakon Allah subhanahu wataala sun ci nasara, sun warware badakalar da ba a taɓa zaton cewa wani ɗan Afirka zai iya ba, domin ta gagari wasu manyan ƙasashe na Asiya da wasu manyan ƙasashe na gabas ta tsakiya. Amma a Afirka Nijar ta yi. Da haka Nijar ta kankaro wa kusan Afirka 'yancinta, ta ainihin kankaro mata mutuncinta. Za a daina kallon wato ko kamar Afirka a matsayin wulaƙantattu waɗanda ba san 'yancin kansu ba. Na faɗa na ce duk da Mali da Burkina Faso sun yi, amma hankali bai me koma kan wata ƙasa ba irin yadda ya koma kan Nijar, saboda akwai wani sirri babba game da Nijar, shine makamashin uranium. Ana cewa Nijar ita ce ƙasa ta huɗu, amma hakikanin gaskiya Nijar ita ce ƙasa ta ɗaya wacce tafi kowace ƙasa makamashin uranium, wanda ƙasashen Turai sun dogara da shi ne wajen samawa kansu ainihin hasken lantarki da sauran makami na nukiliya. Shi yasa ake ta dambarwa akan Nijar, Faransa, Amurka da ƙawayenta, Rasha da ƙawayenta, su Iran, su Turkiya da sauransu. Da haka Nijar tana ƙunshe da wani tattalin arzikin duniya da gaba ɗaya hankalin idanun duniya koma akan Nijar a lokacin da aka gudanar da juyin mulki. To a ƙarshe dai sun ci nasarar korar Faransa daga makamashin uranium, kamar da za mu ji a cikin wannan shiri filla filla insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Kamar da muka sani cewa muna gabatar da wannan gidauniya domin tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi a watan Ramadana, ƙaramar sallah, babbar sallah. To yanzu Allah ya kawo mu yau 1 ne ga watan Zulhijja, wanda duka kwanaki 9 ya rage da a ainihin aiwatar da wato babbar sallah. Da wannan ne muke kwaɗaitar da 'yan uwa akan tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, musamman a wannan yanayin da abinci ya tsada. Maganar da ake yanzu, wai wake, wannan kwanon wake ya kai ₦4,000 a Najeriya. Kwanon wake kaɗai, shinkafa na sayan ta ₦4,500, wata ta gaja haka da kaɗan, wani gun 4,800, kwano ɗaya nake magana. Buhun wake kuma magana ake ya haura ₦85,000.
Masara ta haura 85,000. Shinkafa magana ake ta 130,000 da wani abu ko 140,000, ina nufin mai cin kwano 40. Wanda a lokacin da muka yi gidauniya ta farko muna siyan buhun shinkafa, buhu mai almikin, akan naira 48,000 shekarar da ta gabata fa kenan. 48 zuwa mai 50 da yan kai, ya danganta da kyan wannan shinkafa ɗin. Masara kuma muna siyan ta a wancan lokacin akan naira 23,000 zuwa 24,000. Gero akan naira 22,000 ko 21. Haka muka riƙa yin siyayya. Taliya muna iya siyan ta a wancan lokacin akan naira 7,500 zuwa 8,000, amma za ana siyan ta wajen naira 13,000. Duka dai waɗannan abubuwa suna nuna yadda Najeriya ta faɗa cikin halin yunwa da halin tsanani. To ana maganar abinci ma ya batun dabbobi wanda za a yanka a matsayin nama da za a ba marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Ba shakka al'umma suna cikin mawuyancin hali da suke buƙatar tallafi. Da wannan ne wannan gidauniya take so ta taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi daidai gwargwado waɗanda Allah subhanahu wataala ya horewa. Wanda ya ciyar da wani, Ubangiji zai ciyar da shi. Cikin hadisul qudsi Allah na cewa anfiq unfiq alayka, ka ciyar da bayina ni ma in ciyar da kai. Allah na cewa wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah yana karɓa kuma yana shimfiɗawa. In ya karɓan ma ɗaya, shi kuma shimfiɗa ma zai. Duk abin da aka ce shimfiɗawa to ba shi da kaidi, za a baka ne barjik. Da haka muna kwaɗitar da yan uwa a cikin ayyukan mu na jin kai a cikin wannan gidauniya a ainihin tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Kamar da muka sani, muna da asusu guda biyu waɗanda muke bayarwa. Asusunmu na farko, muna da asusu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu mai lambobi kamar haka: 20 19 25 44 12. Sai asusunmu na biyu shine asusunmu na Jaiz Bank mai lambobi kamar haka: 0004323691. Ko da yake yana da kyau maimaita su gaba ɗaya da turanci. Asusu na farko First Bank mai suna Abubakar Zubairu 2019 25 44 2. Na biyu Jaiz Bank Abubakar Zubairu 000 43 23 691. Waɗannan su ne asusun da za ku iya saka marayu da masu ƙaramin ƙarfi tallafin ku kai tsaye. Domin tuntuɓar mu a manhajar WhatsApp, kuna iya samun mu a waɗannan lambobi kamar haka. Lamba ta farko 080 666 38 618. Zan yi da Hausa: 08066638618. Sai lamba ta biyu 090 64 09 50 46. Zan maimaita da Hausa: 09064095046. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya tuntuɓar mu a manhajar WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ku a cikin ladan. Masu magana na cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo. A iya tarihin mamayar Faransa ko mulkin mallakar Faransa ga ƙasar Nijar, babu wanda ya taɓa zato kuma babu wanda ya taɓa farkin akwai lokacin da zai zo wasu daga cikin matasa na Nijar, daga cikin sojoji waɗanda ba a taɓa zato ba, za su zo su yi juyin mulki ga ƙasar Faransa, wacce a tarihin juyin mulkin da ake ga Faransa duka in ka ɗauke wannan, kusan Faransar ita ce ke juyawa bayan wani zaɓaɓɓen shugaba na demokuraɗiyya ya ƙi biyan buƙatunta, sai ta kitsa ta ƙarƙashin ƙasa a masa juyin mulki. Amma a wannan karan ita kanta Faransa aka yi wa juyin mulki, domin kuwa waɗannan sojoji 'yan ceto ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani sun kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum wanda yake hidimtawa ƙasar Faransa dare da rana. Sojojin Nijar sun kifar da gwamnatin demokuraɗiyyar Faransa mai suna gwamnatin demokuraɗiyya a Nijar. Sun kafa sabuwar gwamnati wacce take gudanar da ayyukanta a cikin nasara. Wanda dukkan ayyukan da wannan gwamnati take yi aiki ne na haɓaka tattalin arzikin Nijar tare da ainihin samar da tsaro a cikin ƙasar. A farkon zuwan su wasu suna ganin kamar sun ɗauko faɗan da ba za su iya ba, domin mai kara da Faransa ya nasara a wannan fagen wato ba ƙaramin mutum ba ne, ana ganin kamar da sauran lokaci. 'Yan Afirka ba su kai ƙarfin da za su iya wa Faransa tawaye har su yi nasara irin wannan ba, duk da yake an yi a Mali, an yi a Burkina Faso. To amma duka dai ana kallon abin kamar tarar arada da faɗin kare. A daidai lokacin da Nijar ta zo ta yi juyin mulki, an rena zubin Nijar, ana ganin cewa ƙasa ce ƙarama, ba ta da yawan jama'a kamar yadda suke faɗi, tana da ƙarancin tattalin arziki kamar da suke faɗi, domin ƙarya ne. Duka an yi ne don a raunatar da su, a kashe musu gwiwa wajen su tashi su ƙwaci 'yancinsu. Domin kuwa maganar da ake yi, kamar da na ambata a cikin shimfiɗa, Nijar ita ce ƙasa ta farko a magana mafi inganci da tafi kowace ƙasa tattalin arzikin makamashi na uranium, duk da yake ana ɓoyewa. Mun taɓa yin shiri akan wannan inda muka kawo muku maganar ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci Sheikh Muhammad Aminuddin Abubakar, inda ya bayani ya fashin baki akan makamashin uranium na ƙasar Nijar, ya tabbatar da cewa sata a cikin ƙasashe na huɗu yaudara ce kawai. A haƙiƙanin gaskiya Nijar ita ce ƙasa ta farko. To don me za a riƙa saka Nijar a cikin ƙasashen da suke matalautan ƙasashe, tare da cewa ta cancanci a sata a cikin jerin mafi tsadar ƙasashe da suka fi kowa yawan tattalin arziki a cikin ƙasashen duniya? Sai dai me ya hana ta ci gaba ƙasashen Turai? Kusan kaso 80 cikin 100 Na abin da Turawa suke samu na tattalin arziki, abin da ya shafi uranium, ko a ce kaso 75 cikin 100 suna samu ne daga ƙasar Nijar. Kaga kenan suna rayuwa ne akan 'yan Afirka. Da jimawa mun taɓa yin shiri lokacin da Putin ya wata magana inda yake cewa Turawa suna rayuwa ne akan kafaɗin 'yan Afirka, musamman Nijar. Ya magana akan makamashi na uranium. Mun yi shiri akan wannan kusan kimanin shekaru 2 ko 3 da suka gabata. To dai sojojin Nijar suna ci gaba da cimma manufofinsu tako bayan tako, kuma suna yin nasara. Domin kwana-kwanan nan muka ga wani rahoto cewa ainihin gwamnatin ta sojojin Nijar ta taƙaitawa ko ta haramtawa 'yan Faransa ci gaba da zirga-zirga a cikin ƙasarta. Yana da kyau mu saurari wannan rahoto. To duka bayan wannan, kamfanin Orano, mafi girman kamfani na ƙasar Faransa, wanda a shekara ta 2021 ya zama shine na biyu a duniya. Kamfani mafi girma da yake haƙar wato makamashi na nukiliya, wanda Faransa ta samar da shi a shekara ta 2017. Kamfanin Orano ɗaya ne daga cikin mafi girman kamfani da Faransa take ji da shi, kuma suke da sansani a Nijar irin su Ariba da sauransu. To a ƙarshe dai Nijar ɗin ta fatattaki wannan kamfani. Ta yanke alaƙa da Faransa, ta kori duk abin da yake da alaƙa da Faransa har da wannan kamfani. Bayan nan ne wato Nijar ɗin ta gayyato Rosatom. Menene Rosatom? Rosatom shi ma wani kamfani ne mafi girma wanda Rasha ta mallaka, wanda yake haƙo makamashin uranium da sauran albarkatun ƙasa. Kamfanin Rosatom tsohon kamfani ne, ya riga wato Orano samuwa. Domin an samar da Rosatom ne tun a shekara ta 2007, shi kuma wancan an samar da shi shekara ta 2017, ma'ana Rosatom ya kafu da kimanin shekaru 10 sannan aka samar da Orano. To wannan kamfani na Rosatom na ƙasar Rasha, wanda yake ɗauke da kamfanoni a ƙarƙashinsa kaɗai, yana ƙunshe da kamfanoni kimanin guda 350 tare da ƙwararrun ƙungiyoyi na bincike da abin da ya shafi kimiyya da fasaha. Duka wannan kamfani yana ƙunshe da su. Da haka Orano ba zai taɓa haɗa kansa da Rosatom ba ta fuskar ci gaba. To wannan kamfanin ƙasar Nijar ta gayyato. Yanzu halin da ake ciki, Rasha tana shirye-shiryen karɓe dukkan kadarorin da Orano ya mallaka a cikin Nijar domin ta wancan kamfani nata na Rosatom don ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Kamar da rahotanni suka nuna, irin su a jaridar Akofa, jarida ce ta ƙasar Nijar, haka zalika jaridar Bloomberg da sauransu. Duka sun wallafa waɗannan labarai cewa wannan shine halin da ake ciki. Abin tambaya anan shine, wani irin tasiri karɓe kadarorin kamfanin Orano zai ga Faransa da ƙasashen Turai? Hakika hakan zai yi matuƙar tasiri wajen jefa su cikin matsala, musamman Faransa. Ana ganin cewa karɓe waɗannan kadarori na kamfanin Orano tare da kore shi daga cikin Nijar, hakan zai iya jefa wato Faransa a cikin matsalar wutar lantarki. Kasancewar kaso 70 da 65 na wutar lantarkin Faransa tana samu ne daga makamashin uranium. Sannan kuma 17 cikin 100 na uranium ɗin Faransa, kamar yadda fa suke faɗa a nasu lissafin, tana samu ne daga cikin Nijar, yayin da Tarayyar Turai take samun kaso 1 cikin 4. Amma a haƙiƙanin gaskiya, abin da Faransa take amfani da shi kusan kaso wato uranium ɗin da Faransa take ga cin gajiya a rayuwarta, wanda take samu gaba ɗaya a duniya, kusan kaso 70 cikin 100 daga Nijar take samu. Amma suna cewa dai kaso 17. To mun ɗauka a wasa lissafin da suke rubuta a kafafen yaɗa labarai, tana samun kaso 17 cikin 100 daga Nijar. To kenan ta yi asarar kaso 17 cikin 100 na uranium ɗinta. Amma hakika kaso 70 ta yi asara. Sannan muka duba ƙasashen Tarayyar Turai waɗanda ke samun kaso 1 cikin 4, su ma sun fuskanci matsala ta dalilin korar ainihin wato Orano daga cikin Nijar. Kenan Faransa yanzu ta bar Nijar kwata-kwata, ba ta da alaƙa da uranium na ƙasar Nijar, ba ta da wani iko akan uranium ɗinsu. Yanzu uranium ɗinsu nasu ne su da Rasha. Sai dai abin da ya rage, shin Rasha za ta yi musu irin kashe ban ƙwarya ake cewa, ko zube mu raba, ko raban tukunya wanda ainihin ƙasar Faransa take musu? Domin za mu ga cewa kusan uranium da ake haƙowa daga ƙasar Nijar, Faransa ita ce take haƙa, kuma gabanin a haƙa ɗin an jefa su a cikin irin halin da aka jefa Najeriya, shine matsalar bashi. An lafta Nijar bashi, bashin da an san ba za ta iya biya ba. Misali, Amurka kaɗai tana iya ba Nijar tallafi ko mace bashi na dalar Amurka miliyan 300 a duk shekara. Dalar Amurka miliyan 300 duk shekara, yadda Faransa tana iya bata da bashi na dalar Amurka kimanin miliyan 150. Banda su, ƙasashe da ke ƙarƙashin Tarayyar Turai suna iya bada wannan tallafi irin su Spain da sauransu. Misali ne nake bayarwa, duka waɗannan ƙasashe bashi ne suke ba Nijar, ba wai haƙiƙanin tallafi ba. Ta yaya Nijar za ta iya biyan wannan bashi? Shine ta hanyar makamashin uranium ɗinta da ake haƙa. To saboda haka da wannan uranium ne Nijar za ta biya kuɗin ruwan da ainihin ƙasashen Turai suka lafta mata. To fa a nan ne abin da Nijar ke iya samu daga cikin kaso 100 na uranium, kaso 35 ne kaɗai, kaso 75 yana tafiya ne ƙasashen Turai, mafi yawan sai yana tafiya ne ga ƙasar Faransa. To kaga kenan dole Nijar ta sha wahala, dole a jefa Nijar a cikin wani hali. Shi ma kaso 35 ɗin a ciki ake cire wani abu wanda ainihin ake wa Nijar ayyuka ko wasu abubuwa makamantan haka. A taƙaice dai an jima ana wa Nijar danniya. To yanzu lokaci yayi, uranium ya zama na Nijar. Shin Rasha za ta yi mata irin wancan? Haƙiƙanin gaskiya Rasha ba za ta yi musu irin wancan ba. Da za ta yi musu irin wancan, ai da ba su wahalar da kansu sun je sun janyo Rosatom ba, da ba su ƙulla dukkan alaƙa da suka ƙulla da Rasha ba, da sai su ci gaba da tafiya da ainihin ƙasar. To yan masu kallo, Allah muku rahama, nan ne zan so in wayar mana da kai mu 'yan Najeriya game da hatsarin da bashi yake jefa ƙasa. Tiriliyan tiriliyan da ake zuwa da manyan kuɗaɗe da ake zuwa ake ciwo a ƙasashen Turai, ba abin da yake jefa ƙasashen mu sai mugayen matsaloli. Tashin dala da muke ta fama da shi baya rasa alaƙa da basussuka da ake ciwa. Hatta rufe boda da ka sani akwai wasu manufofi, kai hatta abubuwan da suka shafi matsalolin tsaro wasu abubuwa ne da ba sa rasa alaƙa da basussuka da ake ciwo. To saboda haka basussuka da ƙasashen Afirka ke ciwa da ƙasashen Turai, waɗanda mafi yawa tarsasa musu ake yi, wani ma ba za a bashi ya ci zaɓe ba sai an yarjejeniya da shi zai karɓi bashi, su ne sanadiyar faɗawa mu cikin matsaloli. Menene yasa aka halaka Sani Abacha? Muhammad Sani Abacha ya yi yunƙurin biyan bashi saboda kawai zai biya su basussuka, waɗannan kuɗaɗe na Paris Club da ake faɗi, saboda kawai ya yunƙuri zai biya bashi aka yi ƙoƙari aka kawar da shi, kuma aka ɗora masa ƙazafin cewa sata kuɗin ya. Maganganu ne masu tsayi waɗanda ba zai yiwu a tattauna su a nan wajen ba. Almuhim dai abin da nake so in kai gare shi shine ƙasar Nijar ta ci nasarar korar Orano daga cikin ƙasarta. Domin 'yan watanni da suka gabata Nijar ta tura tawagarta ta halarci taron Atom Expo, wani taro ne da ƙasar Rasha take gabatarwa game da abin da ya shafi masana'antu na makamashin nukiliya. An gabatar da taron ne a birnin Sochi na ƙasar Rasha. To Nijar ta halarci wannan taro. Kaga Nijar ba ta da makamashin nukiliya, amma ta halarci taron saboda duk da ba ta da makamashin nukiliya, to amma tana da ma'adinai na uranium waɗanda da su ake ƙera makamashin nukiliya. To da haka yanzu Nijar ta cancanci wata rana a waye gari ita kanta ta mallaki waɗannan makamai. Domin me? Alaƙar ta da Rasha za ta ƙara ƙarfi. Yau da gobe, yau da gobe, Rasha za ta iya ba ta damar mallakar waɗannan makamai. Tafiya za ta iya tafiya, za ta iya ke ƙerawa a cikin ƙasar ta, duk da yake za ta fuskanci ƙalubale irin wanda Iran ta fuskanta da ƙasashen Turai. Ba ma na ji za a iya barin wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka ta mallaka. In ku har lokaci ya zo ƙasashen Afirka za su mallaki waɗannan makamai, to ina zaton Nijar za ta iya zama ta ɗaya matuƙar sun ci gaba da tafiya haka. Domin nasarar da sojojin Nijar suke samu a cikin wannan mulki yana haska mana abu biyu. Abu na farko, ko dai mulkin soji ya ɗore a cikin ƙasar, ƙasar ta bar tarihi irin wanda Libya ta bari a lokacin Muhammad Gaddafi. Ko kuma a'a, a zo a yi zaɓe kamar da ake sa rai za su ba da mulki ga fararen hula. To ko duk waɗanda 'yan siyasar da aka ba wa gwamnati suka karɓi gwamnati a hannun Janar Abdurrahman Tchiani za su sha lagwada, za su sha garaɓasa ta tattalin arziki wanda Tchiani ya tara. Ko dai su ji wa 'yan ƙasar su daɗi su yi mulki cikin sauƙi, ko kuma su komar da ƙasar baya, su ba wa Turawa dama a ci gaba da yashe ƙasar, su ma suna sata kuɗi. Wanda ba na ji yadda aka saita Nijar nan gaba kuma waccan alaƙa za a ƙara da ita da Faransa. Ba na ji ko da 'yan siyasa za su yi badakala, za su ƙara ɓannatar da tattalin arzikin ƙasar, duk irin satar da za su yi, duk irin ɓannar da za su yi, ya lalace ya mai da Nijar irin yadda take a baya, domin duk abin da za su sata bai kai abin da Faransa take sata ba. Ya rage na a gaba ta ƙarshe wacce ya kamata mu cike da ita game da wannan batu, wani mataki Faransa za ta ɗauka? Shin Faransa za ta yi amfani da ƙarfin soji? Idan ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji, tun a baya ma ba ta yi balle yanzu, sojojin Rasha suna ciki, hakan yana nufin za ta faɗa da Rasha, musamman akan abin da shafi makamashin uranium. Faɗa zai ɓarke tsakaninsu da Rasha, kuma faɗan in yayi zafi yana iya komawa faɗa ne na makamashin nukiliya, domin akan shi ne abin ya fi shafa. Za ta kai hari ne na soji akan kamfanin Rosatom a cikin Nijar idan ya sauka a cikin ƙasar? Idan ta kai hari, Rasha za ta ƙyale? Hakika faɗan fa mai zafi ne, kuma faɗa ne da ya fi ƙarfinta. Mataki na gaba za ta iya ɗaukar mataki na diflomasiyya, shine ta gurfanar da Rasha a kotun duniya. Idan ta gurfanar da ita a kotun duniya, Nijar tana da ƙwararrun lauyoyi, tana da masana sosai da ƙwararrun lauyoyi waɗanda za su je su kare Nijar ɗin a kotun duniya. Tuhume-tuhumen da za su iya bajiro da su akan Faransa na gagarumin sace-sacen da Faransa ta yi da danne da cewa ƙasar, wanda hankali ba zai ɗauka ba, zai sa ƙarshe dole Faransa ta janye ta gudu, ba abin da ya rage mata sama da ta ainihin janye daga wannan ƙara. A taƙaice dai sojojin Nijar sun riga sun gama gurgunta Faransa ta ko'ina, sun gama kassara ta da damar da take da ita a cikin. Yan masu kallo, Allah ya muku rahama, bari mu cike muku da ainihin jawabin Abu Taslim kamar da muka alƙawarta muku, wanda ya tsokaci game da cutarwar da aka yi wa Nijar tsawon lokaci da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Salsala ce, karatu ne aka yi dai, amma dai an yayyanka shi daban-daban. Bari mu saka muku juzu'i na farko wanda ya magana game da cutarwar da aka yi wa Nijar, sai mu biyo baya da wanda aka yi cutarwar da aka yi wa Najeriya. Sauran kuma Sa zo a cikin wani shirin insha Allahu ta'ala.
Wasu ababe manya-manya guda biyar wanda a tarihin duniya babu wata ƙasa da za ta mallake su sai ta zama to ƙasar ta fi kowace ƙasa kwanciyar hankali da albarka da alkhairi da arziki, wanda za a ringa cincirin da ta baraɗa ma a ƙasar, amma kuma 'yan ƙasar suna daga cikin 'yan ƙasashen da suke huta ta baraɗa. Kuma wanzu kaje Najeriya akwai 'yan Nijar suna ta baraɗa. Idan ka je ƙasar Libi ba a zancen, in ka je ƙasar Algeria ba a zancen, in ka je ƙasar Saudiya ba a zancen, in ka je ƙasar Sudan ba a zancen. Nan Mali akwai 'yan tabara ɗan Nijar, a nan Burkina akwai 'yan tabara ɗan Nijar, a nan Benin, Cote d'Ivoire, Cotonou, Togo, duka akwai 'yan Nijar. Kuma in sun je aikin da suke yi na ƙasƙanci, kai ka ce a ƙasar wallahi babu kilo 1 na shinkafa. Da kaga mutum iya taburaɗa a wannan ƙasashen, ko ga kwasar kashi ko yin shayi ko kuma wata sana'ar da ɗan gari da ba zai yi ta ba. Amma abin da ya jayo hankalinsa shine na farko, ƙasar tana da rijiyoyi na mai wanda an ce adadin ma ba a sani ba, har yanzu tonarwa aiki. Ya ce amma tana ƙasa ta biyu a talauci a duniya. Ya ce na biyu, ita ce ƙasa ta biyu ko ta uku a duniya wanda ta mallaki uranium. Ya ce amma da raka bata da wutar kanta. Ya ce kuma tana daga cikin ƙasashen da akwai zinariya, amma ko batta da capital na arziki wanda yake riƙe ta. Hatta da bokon ƙasar sai ta jira ta miƙa ƙwaƙwan bara a aiko mata fourniture scolaire. Wasu hatta da wannan rantar da ake muna jiran horon ta aiko mana kayyina, ta aiko mana bik, ta aiko mana kaza, ta aiko mana kaza. Irano in an saida ita ke saidawa, kuma ta ɗauko wani ɗan abu ɗan ƙanƙane ta ce ga rabon ku nan, kuma ba kuɗin za a baku ba, sai a ce a'a, kaza da kaza za a saya muku, ko kuma ba ku bashi. To wannan shine abin da ya jayo hankalin sai ce kuma akwai gawayi, yace akwai ƙarhe a ƙasar, yace kuma babban abin alkhairi, yace kuma akwai wani abu shi kaɗai ma zai riƙe ƙasar, ce akwai ƙasar noma. Yace yankin Agadas, yace kaɗai za a iya noman da za ta iya riƙe ƙasar gabaki ɗayanta, ba za a yi yunwa ba. Amma sun kawo 'yan tawaye da 'yan ta'adda a gurin, sun zo sun tsare gurin, sun ce akwai 'yan ISIS a gurin. Da Allah, ina Nijar, ina 'yan ISIS? Har yanzu a cikin bayanin horon shi akwai 'yan ISIS a Nijar wai. Kai da Allah, anan da muka ga ɗan ISIS. To a tsarin horon shi akwai ISIS, shi ta tsare gurin Agadas. Shi yasa kake gani ga gurin noman na albasa, kwambutar, wallahi kwambutar inda za a yi kaɗai a yankin Agadas, ka a yi noman komai, za a iya sayar da shi a so duk wani nau'ikan abinci a Nijar kuma a rayu. To amma tare da haka ya ce ƙasar ta yi kowace ƙasa talauci. Ya ce to wannan ya bayu, ya ce duk duniya kaga kowa Nijar Nijar yake cewa. Ya ce kuma wannan ba wani abu ne da za a ɗaga ƙafa, ya ce suna tare da Nijar 100%, su tsaya su jajirce sai sun nemi incin kansu. Wannan mulkin mallaka na horon shi ya zama to an kaudar da shi. Ya ce wallahi idan suka kore horon shi, ba a shekara ɗaya ƙasar sai kaga daga wasu ƙasashe ana zuwa neman arziki cikinta, saboda komai Allah ya bada. To wannan shine, 'yan uwa, babban bala'i da horon shi ta gina a ƙasar. Wasu daga cikin étranger ko kuma wasu baƙi ba su gano ba, za ka ga wai hatta wai ɗan Nijar da ke Najeriya wai zaga yana zazzage 'yan Nijar, wai ba san ciwon kansu ba, wai wawaye da kai da ka gudu ka bar ladanka. Shi wannan ya zauna a ƙasa din talauci, din sanyi, din jarabawa, ya zauna yake ɗaukan jarabawa, kai ka gudu kana taburaɗa daga can ka ringa cewa wai mutane mahaukata ne su. Ai ka gana akwai nau'i na rashin hankali wanda suke cikin ƙasar, wallahi su suka sani. To shine abin da wasu suke mana katsalandan daga waje, suna cewa ai mutanen Nijar kaza. Wallahi mu muka sani. Mafi karanci, ƴan uwa musulmi, kadiba kaga irin yadda aka rusa mu. Hatta a yau directeur na école ba a diba cancanta, a'a, wane ne yake jam'iyyar wannan shugaban, a sashi a wannan gurin. Wannan wai mafi karanci ne. Ka san dai babu wani ci ko abinci ciya a wajen lakwal, me zaka samu? Lakiran. To gurin lakire ma a ce wai kai directeur yan gurin ma wai sai idan ka sifantu da sifa ta waɗannan 'yan jam'iyya za a baka wannan ainihin mataki. Wannan zai bayu ba za a kai mutanen da suka cancanci guri ba su zauna a gurin.
Sai ga abubuwa sun taɓarɓare, ko mutum zai zo ya yi mugun laifin da ya kamata a hukunta shi, sai ya ce a'a, ya koma wannan jam'iyyar, sai a ce to an yahe maka. Doka ta yi aiki ba za ta yi aiki ba, 'yan ƙasar su suka san matsalar. Shi yasa ai in ban manta ba, hatta da shi wanda ya jagorancin juyin mulkin sai da ya gaya wa bakin da suka zo ce ku ba ku san wasu abubuwa ba, ku bar 'yan ƙasa da matsalarsu. Ya gaya musu haka. Kuma wannan wallahi ba komai ba ne, wallahi addu'a ce. An shiga ƙaƙanikayi wanda Allah ne kaɗai ya huda 'yan ƙasar Nijar a cikin wannan. Kuma a yanzu haka wai ba mu cewa wai mun huta daga matsala, a'a, ba za mu gushe muna ci gaba da addu'a. Sojojin nan ko da ba da kyakkyawan niyya suka zo ba, muna addu'a Allah Ubangiji ka kyautata niyyarsu. Komo ƙasar Najeriya, kowa ya san wata ƙasa ta mallaki ƙasar Najeriya, ƙasar Ingila ne. Amma a yanzu ɓannar da horon shi ta yi wa ƙasar Najeriya, to ƙasar Ingila ba ta yi ta ba. Wanda ‘yan uwa musulmi, yaƙin Boko Haram kowa ya sani ƙasar Faranshi ce. Kuma ta dan hassada, dama na yi bayanin cewa daga cikin abin da horon shi ta fi komai ƙi a duniya babu sama da musulunci. Shi yasa tana daga cikin ƙasashen da ake musguna wa musulmi a duniya. Wannan ya bayu suka yi wani karatu, domin ba faranshi idan iya target ɗin abu zai zo ya karatun abin ne. Sai ya gano cewa a Najeriya a wani guri ne wanda ya zamanto cibiya ce ta addini, cibiya ce ta karatun Alkur'ani, sai ya gano ƙasar Borno ce, Maiduguri. To anan sai ya samu wasu bayan Allah sai ya amfani da su, ko suka yi amfani da su, suka ringa ba su makamai da dukiya, aka ringa ɗaukan yara wanda ba su da tunanin me zai je ya zo, aka ringa amfani da su a wannan yanki. Saboda me yasa? Yanki ne wanda yake da iyaka wajen guda huɗu. Akwai iyaka da Niger da Najeriya, akwai iyaka da Niger da ainihin Chadi, akwai iyaka hatta da ƙasar Kamaru. To a nan gurin suka ringa amfani da wasu daga cikin musulmai, aka ringa kashe musulmai. Ɓannar da aka yi wa musulmai wanda har abada a tarihin Bahaushe ba a taɓa masa ba ita, a tarihin Babarbare ba a taɓa masa ɓannar da aka yi masa a wannan gurin. Wanda mafi ƙaranci abu ɗaya za mu ambata, sansanin gudun hijira da aka yi a yankin Maiduguri, iya nan wanda an ce duk Najeriya babu sansanin da ake fama da cuta ta HIV, cuta ta sida sama da wannan gurin. Kuma a wannan gurin matan mahadata Alƙur'ani da aka kashe mazajensu. Wanda idan akwai masu jin labari, akwai lokacin da aka ɗauki mota tun daga Lagos, telam ce guda ɗaya aka ɗauke ta tare da jagoranci na sojoji na Najeriya, su ba su san ba ma me suke jagoranta. Duk inda aka zo babu lasisin a buɗe wannan motar da tanti a samanta, babu mai lasisin ya buɗe ya gani. Saboda me yasa? Hukumar ƙasar Najeriya ta ba da lasisin cewa wani taimako ne za a kai shi yankin Maiduguri. Wanda ƴan uwa musulmi, wani abu da za ka mamaki, sai da aka zo fita daga Maiduguri, a lokacin nan akwai ƴan ƙota, ƴan ƙato da gora, akwai ƴan sa kai. Bayan sojoji da ƴan sanda abin ya gajiyar da su, aka samu wasu matasa ƴan sa kai suka ce ba za su tsaya ba, ana kashe uwayensu, ana kashe yayansu, ana kashe kaza, su ma za su ɗauki makami su kare kansu. Suka ce duk wata mota da za ta wuce to za su yi ainihin taimakekeniya tsakankaninsu da sojoji, duk mota da za ta wuce sai an bincika menene a cikinta. Sojoji kuma sun zo da mota, suka ce a buɗe mota, su suka ce a'a, an ba su lasisin cewa wannan motar ba a buɗe ta. Su kuma suka ce wallahi sai an buɗe ta, saboda wannan abin yarjejeniya ce tsakaninmu da mu da ku, don haka sai an buɗe. Ana cikin tattauna aka samu wani daga cikin ɗan ƙato da goraye kundin bala ya hausan mota, wai yana yacewa kartushai ne da kasan tsakonkwani a cike a cikin wannan motar. Kartushai ne, ba ma bindiga bace, kartushai ne Tsatsage a ciki. Aka ce nan take wani soja ya halbe shi, ya sabko shi. Kuma wannan abin sai da aka wuce da shi. Wanda yan uwa musulmi, kowa ya gani, an sha gwada mutane, ga sojojin horon shi nan an kama su jajjawar da identité ta française a tare da su, nationalité française a tare da su, wanda suke yan horon shi ne, an same su a tare da yan Boko Haram a Najeriya kenan. Bangaren hatta da yankin da ake na kidnapping nan da ake zuwa ana kidnapping, ina ana kama mutane, an hana mutane noma. An san idan an hana noma ina za a je? Shi ne za a shiga cikin yunwa. Wanda gashi na yan uwa musulmi, yan uwa mu Najeriya, mu an samu takunkumi, amma wallahi matsalar da ake a Najeriya, wallahi mu ba mu cikin ta. Kun je daga an buɗe labarai na BBC, babu wani labari da ake yi, kawai yunwa ta shigo Najeriya. Wani ya ga hotunan wasu yara, irin yanda ƙasar da aka yi yaƙi shekara 15 ko 20, yanda ƙashi yake bayyana a haƙarƙarin mutane, haka ake bayyana mutane a ƙasar Najeriya, yunwa ta ci musu. Wanda wani malami ya ce da shi aka binne wata baiwar Allah, yarinya ce budurwa, babanta ya tashi iya kuka ce, kun ga wannan baiwar Allah, wallahi ba komai ya kashe ta ba, wallahi yunwa ce. Kwananta kaza, kwana 40 ba a ɗora tukunya a gidanmu ba. Dabara ce ake aje nan a barato, ko barin ma ba ta samuwa. Ya ce ita ta ga kawai ya kamata ta ringa azumi, kuma ya ta zo buɗe baki babu abin da za a ci. Wallahi ya ce mutuwan nan, wallahi ya ce azumi ne da yunwa ya kashe ta. Wanda ƴan uwa musulmi, abin da nake so in ji akan sa shine.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.